Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Labarin Zuciya, wanda masu iya magana kan ce a tambayi fuska. Shirin Labarin Zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa, kuma gidan rediyon Dala FM ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin. Sunana Karimatu Abdullahi Mai Kano. Idan kuma za ku iya tunawa, har yanzu dai muna cikin littafin Dukan Ruwa na Rufaida Umar Ibrahim, inda a shirinmu da ya gabata mun tsaya ne a inda muka ce. A hankali ta tura ƙofar ɗakin da sallama, jin shiru ya sa ta maimaita. Wata murya ta amsa, ta tabbatar ba shakka muryar ta Anna ce. Shiga ta yi ta ƙarasa ta ajiye saman ƙaramin tebur da ke wurin. Anna da ke zaune gefen gado ta soma magana tana laluben gilashinta. Ladidi, sai yanzu ake kawo min abin karin? Yau me ya tsaida da ke haka? Ina gilashi na na jefa? Humaira ta haɗi miyau. Kenan Anna dai bata san ma wace tsugunne a gabanta ba. Ta daure ta ce, ina kwana? Ya ƙarfin jiki? To a nan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Wanda da shi ne take gani sosai ba dishi-dishi ba. Yarinya budurwa ce durƙushe a gabanta, farasal kanta duk da cewar akwai hula. Sumarta bata ɓuya ba don hatta goshinta da bayan ƙeyarta sumar ce a kwance. Ta ƙura mata idanu tana ƙoƙarin tuno inda ta san fuskar. Sai dai a ɗan lokacin bata ankare ba don ita shaf tuni ta mance da wata wai Humaira a gidan tunda basu taɓa karo ba. Bata damu da shiga sashin ɗiyarta ba. Ta fi rayuwa dai a nan ɓangarenta. Daidai lokacin Mami ta shigo ɗakin kamar wacce aka jefo. Ta samu labari daga Ladidi cewar Humaira ta tura kai wa Anna karin kumallo. Shigowarta ya sa Anna mayar da dubanta gare ta. Ina kika samu yarinyar nan? Sauran kalaman Anna suka maƙale a fatar bakinta. Shakka babu ta tuna ashe akwai wani ran bayan jikokinta a gidan da aka ce tsatson Fatima ce. Ta tuna Humaira kamar yadda ta ji sunanta a bakin siyasar masu yawan kawo ƙorafi akan fifikon da Mami ke yi mata sama da su. Nan da nan ta haɗe girar sama da ta ƙasa. Daidai lokacin Humaira ta ƙara gaida ta, wannan karan muryarta har ɗan rawa yake yi. Ta nuna Humaira da yatsa idanunta a kan Mami. Me wannan abar ta zo yi wurina? Me na faɗa miki? Ban ce miki ba na son ganin bara gurbi a wurina ba? Ke dan gidanku waye baki izinin zuwa wurina, ko ni na haifi babarki ne? Maganar sosai ta daki Humaira, nan da nan idanunta suka cicciko da ƙwalla. Mahaifiyarta kuma uwar da ke kwance a kushewarta, menene dalilin sanyo ta ciki? Bata jira umarnin Mami ba, ta miƙe a zuciye ta kama hanyar fita daga ɗakin. Mami ta riƙe hannunta, wannan ya dakatar da ita, sai dai bata ko juyo ba. Daidai nan kuma hawaye suka sauka saman kuncinta. Da harshen buzanci Mami ta yi wa Anna magana. Annar kuwa cikin harshen da Humaira za ta ji ta amsa a fusace cikin ɗaga murya. Audan na zage ta kike kira na da marar adalci? Ni Maryama kike kallon idona ki ce bani da adalci? To an yi rashin adalci. Idan maye ta manta, ai uwar ɗa ba ta mance ba. Ke da kika ga za ki iya haɗiye duk baƙin cikin da kika riski kanki a baya ki yi, ni kam ba da ni ba. Kuma ke duk radda kika kuskura kika ƙara gangancin takowa ɗakin nan sai na sa jikokina sun nakasta min ke. Sauran yunwa kawai. Humaira tuni ta janye hannunta a na Mami ta bar ɗakin da sauri. Kai tsaye ɗakin su ta nufa, ta zube saman kafet ta shiga kuka kamar ranta zai fita. Ita fa duk abin da matar nan ta ce bai dame ta ba kamar sanya mahaifiyarta da ta yi a ciki. To me mamarta ta yi wa maman da har Anna ke batun ba za ta mance ba? Wani irin zama suka yi a baya? Ita Mami da ma 'yan uwan Abba sun yi wa mahaifiyarta kyakkyawar shaida, amma me Anna ke nufi da kalamanta? Ko kuwa dai ita take taya ɗiyarta kishi kamar yadda Ummita ta faɗa? Ta ji shigowar Mami ɗakin ba, sai ji ta yi an kama hannunta an ɗaga ta, ta miƙe tsaye. Mami ta yi mata murmushi. Ki yi haƙuri Humaira, kin san iyaye ne sai mun yi haƙuri da su. Mu rabu lafiya, ki taya ni mata biyayya, kar ki ƙara zuwa ɗakinta har sai dan kanta ta nema hakan. Wata rana wanda insha Allahu nake fatan sa nan kusa. Kar ki sa komai a ranki, ki kuma shirya anjima da kaina zan kai ki gidan koyon girki. Ki cire komai a ranki, ki mayar da hankali. Ni kuma a nan gida idan kin dawo zan dinga iyakar ƙoƙarina wurin ganin an samar miki dukkan kayan girkin da kika koyo a can. Ki yi a nan mu ci mu ɗanɗana. Kin ga daga haka hannunki zai miƙa. Wata ran sai a wayi gari kina odar biki da suna har ma da wuraren fati ko? Ki zama hajiya. Zancen Mami ya sanya ta murmushi da har wushiryarta ta bayyana.
Mamin ma murmushin ta ƙara yi, daga haka ta fice daga ɗakin. Humaira tuni ta share batun Anna, ta tattara ta watsar. Sun je gidan Anti Laila, ƙawar Hajiya Libna, tare da Mami. Ta ba da fom, bayan sun biya komai Mami da kanta ta cike Humaira. A nan aka ajiye ranar Litinin matsayin ranar da za ta fara zuwa koyon girkin. Daga nan suka yo gida ranta fari sal. Kai tsaye ɗaki ta nufa, hannunta riƙe da na Walid, wanda zuwa yanzu daga shi har Musin sun sake da ita. Fuskarta a sake, zuciyarta wasai. Ummita ce kaɗai zaune tana karatun jarrabawa. Ganin haka Humaira ta dubi Walid. "Tafi wajen Musin ku yi wasa, kaga adda Ummita karatu take yi. An jima sai ka zo ka koya min Turanci ko?" "Ok, bye." Ita ma ta amsa da bye ɗin. Tana dariyarsa, ya dage a lalle sai ya koya mata Turanci. Haka za ta biya mishi tana ɗan tsintar wasu abubuwan da ya iya. Ummita ta kalle ta tana murmushi. "Yau dai fara'arki ta musamman ce, kada dai ki ce min har kin soma shiga aji." Dariya Humaira ta yi daidai sadda take zama a gefenta. "A'a fa, amma an gama komai an biya, Litinin zan soma zuwa. Kai, na ji daɗi wallahi, Allah ya nuna mana." Ta amsa da amin, ta miƙe ta hau cire kaya da zummar shiga wanka. Ta dai kula kamar Ummita ranta a jagule yake, bata ce mata komai ba har ta shiga wanka ta fito. A nan kuma ta ga ta amsa waya, ta yi jifa da wayar saman gado, tana ɗan goge fuska, jiki a sanyaye ta ƙarasa gare ta ta zauna. "Ummita, lafiya? Me ya faru?" Ummita tana kallon littafi amma ta kasa karatun, sai kawai ta girgiza kai tana shirin cewa ba komai, amma tuni hawayenta ya zuba saman littafin. Humaira ta janye littafin. "Dan Allah me ke faruwa? An yi wani abin ne bayan fitar mu?" Nan ma girgiza kan ta yi. Ganin haka sai kawai Humaira ta miƙe ta nufi sif ɗinta. Har ta sanya kaya jiki a sanyaye. Ummitan ba ta da niyyar cewa wani abu. Ganin haka sai ta ƙarasa wajenta karo na biyu. "Na tambaye ki menene, kin kasa cewa komai kuma kina kuka." Jin ta yi shiru ya sa Humaira faɗin, "To bari na kira Mami, mai yiwuwa ita za ki iya faɗa mata." Har ta miƙe da sauri Ummita ta riƙe hannunta. Suna haɗa idanu ta girgiza mata kai, ita ma Humaira tuni idanunta sun cicciko. Don a duniya ta tsani kukan mutum, kuka ma irin na waɗanda take yi wa ƙauna domin Allah. Duk abin da ya shafi irin mutanen nan tana jin abin a ranta tamkar ita ya shafa. "Kar ki je, zauna zan faɗa miki." Ta koma ta zauna tana mai zuba mata idanu bayan ta share ƙwallarta. "Yayar mamana ce ta kira ni daga Bichi. Kwanakin nan duk sun takura min akan lalle sai na fiddo da mijina ya aure. Wai karatun ya ishe ni haka. Su sam hankalinsu bai kwanta da zamana a gidan nan ba. Ita babbar yayar mamana Anti Mai Jidda cewa take yi wai har mafarke mafarke take yi a kaina, don haka za su yi wa Abba maganar a dakatar da karatun nan. Idan ma aure ne dai a yi min, ni kuwa na dage akan ba zan yi aure yanzu ba. Na ce musu ko zance ba na yi, sun ce wai a nan Bicin ba za a rasa mijin aure ba cikin 'yan uwana. Anti Mai Jidda har cewa ta yi ga babban ɗanta Yusuf nan, wai ya kammala gininsa, za ta turo shi mu zo mu yi hira mu fahimci juna. Kin taɓa jin irin wannan abu dan Allah Humaira? Duka duka nawa nake da za su ce za su aurar da ni yanzu? Zangon ƙarshe nake, zan wuce SS2. Idan ma auren suke buri su ga nayi, ai sa bari da shekaru 2n da suka rage min a sakandare na kammala su. Haka kawai don wasu mafarke-mafarken da ba su da tabbas su rushe min ginin rayuwata. Sun bi sun ƙofa Mami karan tsana, ban san hawa ba ban san sauka ba, amma ni ma suna hantara ta akan na mayar da ita kamar mahaifiyata da ta haife ni. Gani suke yi na fifita dangin babana sama da su. To don Allah faɗa min, mutanen nan sai na je wurinsu duk shekara, a can nake hutun dogon zango da ake bayarwa a makaranta har ya ƙare, amma su ko sau ɗaya ba su taɓa zuwa garin nan ba da zummar ganina a gidan nan, a cewar su da Mami har abada, don ba su yarda da zuciya ɗaya take riƙe da ni ba. Akan Mami na sha duka a wajensu idan na je, domin duk wanda ya aibata ta zan buɗe baki na ce sam ba haka take ba. To fa anan sai na ɗanɗana kuɗata. Yanzu wannan matsalar auren da ta taso. Ki faɗa min Humaira, ta ina zan kashe ta ba tare da na samu matsala da su ba? Ni kam wallahi gaba ɗaya kaina ya kulle. Humaira ta sauke ajiyar zuciya, wai Allah. Shine abin da ta furta, domin ita komai ya tsaya mata cak, ta rasa me za ta ce wa Ummita. Mamaki take yi na yadda suke yi wa Mami kallon ba daidai ba, alhalin matan nan iyakar ƙoƙari tana yi a kansu, irin ƙoƙarin da ko mahaifiyarsu na usuli sai haka. Can kuma ta dubi Ummita. To ko dai ki yi wa Abba bayanin komai, na tabbata zai fahimce ki kuma ba zai rasa matakin ɗauka ba yadda zumuncinku ba zai taɓu ba. Shiru ta ɗanyi sai kuma ta ce, ko ni ma na yi wannan tunanin wallahi, maganganun su ke hargitsa ni tun wancan satin, suke huran wuta. Tun fa ina dannewa har suka soma sanya ni kuka. Amma haka zan yi kawai.
Zan faɗa wa Abba komai, ke na san ma kai tsaye zai nemi kakana wanda ya haifi mama ya yi mishi magana, shi kaɗai zai iya tsawatar musu. Daman tsoro ne yasa na kasa faɗa mishi, amma na tabbatar zai magance min. Humaira ta jinjina kai, sai dai dan Allah kar ki faɗa zargin da suke yi wa mami. Ummita ta kama baki, rufa min asiri Humaira, dama me zai kai ni? Murmushi Humaira ta yi suka ɗan taɓa hira, sannan ta ƙyale ta don ta yi karatu. Ai kuwa a daren Ummita ta samu Abba ta zayyane mishi komai, ransa ya ɓaci. Ƙarshe dai ya ce ta tashi ta wuce, zai san matakin da zai ɗauka. A ranar kashe wayarta ta yi, ta kuma yi alƙawarin ba za ta kunna ba har sai komai ya wuce. Don ta tabbata zagi ne dai za ta sha a wurinsu. Gadan-gadan Humaira ta fara zuwa koyon girki, abin da ya burge su Abba da Mami bai wuce irin hazaƙar ta ba na sauran ɗaukar abu. Ita kanta Aunty Laila sosai take yabawa da Humaira. A farko-farko ne dai idan aka koyar da su ta zo gida ta yi sai ya kasance bai yi daɗi ba, ko gishiri ya yi yawa ko dai wani abin, har su Taslim na ci don su yi mata dariya da kuma kushe. Har suna cewa Abba ya yi asarar kuɗinsa. Amma yanzu kam duk da suna kaucewa ba su son nunawa a fili yana musu daɗi. To fa a ƙasan zuciyarsu suna so su ɗanɗana idan ta yi. Amma fa ana ci ana yamutse fuska ana nuna babu laifi ya ɗan yi daɗi. Ita dai bata tanka musu ba tunda har Abba da Mami da Ummita suna yabon girkinta. A farko direba ke kaita, daga baya kuwa Mami ta nemi ɗan sahun da zai dinga kaita kuma ya ɗauko ta. Wata rana kuwa da aka yi wa ɗan sahun rasuwa, Mami ta sanya yaron gidan mai musu wanki ya raka ta titi, ya sanya ta a daidaita sahu, a dawowa ta dawo da kanta. Tun kuma daga nan ta soma zuwa da kanta ta dawo. A ƙarshe kuma ya kasance ko ɗan sahun bai zo ba, ita take zuwa ta dawo. Ganin ta gane hanya ya sa Mami kawai ta sallami ɗan sahun ake bata kuɗin mota. Komai idan ta koya tana samun ɗan littafi da Ummita ta bata. Ta rubuce shi tsaf da Hausar Ajami. Rubutunta mai ɗan karen kyau da burgewa har ya kasance Ummita tana yin santin handwriting ɗinta. A ɓangaren Islamiyya kusan tare suke tafiya da Ummita aji, duk kuwa da cewar a can karatunta ya zarta nasu. Akwai abubuwa da dama da ta sani na daga littattafan addini wanda na 'yan ajin gaba ne. Hakan ya sa idan ba sa komai take zama malamar Ummita su yi ta karatunsu, musamman yanzu da ake cikin hutun dogon zango na makarantun boko. Idan ka cire Taslim da Fituwa sai samarin, babu wanda ke zuwa makaranta. Gidan sai yake yi wa Humaira daɗi fiye da a baya. Ranar wata Asabar da yammaci suna zaune a ɗakin su, Humaira ke taya Ummita gyaran sif ɗinta. Gaba ɗaya sun sauke kayan Ummitan saman gado. Humaira sai tsokanarta take yi akan da tuni yanzu an sanya ranar aurenta da Yusuf. Ita kuwa tana kai mata bugu da ninkakkiyar rigarta, sai kuma ta ja guntun tsaki ta zauna gefe tana murmushi. Ke ni fa ina da mijin aure a hannu. Kawai dai bai taɓa zuwa gidan nan ba, bana son kowa ya sani sai na kammala karatu. Humaira ta zaro ido da wani irin zumuɗi ta ce, "Don Allah da gaske, waye wannan mai sa'ar?" Ummita ta ɗan harare ta, sai kuma ta miƙe ta ci gaba da ninkin da take yi. Oho, idan ta yi wari kyaji. Duk irin magiyar Humaira dai bata samu Ummita ta furta komai ba. Da ta ga hakan bai ɓulle mata ba sai ta sauya zance. To abu ɗaya zaki faɗa min, Allah kuwa daga shi ba zan ƙara tambaya ba. Na san shi, na taɓa ganin sa, i ko a'a? Dariya Ummita ta yi, wai ni zaki yi wa wayo ko? Ita ma dariya ta yi, Allah ba wayo bane, kawai ina son na sani. Ummita ta ɗan yi shiru, ta sani idan har ta ce mata ta san shi, to za ta ƙara damuwa da son jin. Ita kuwa duk da ta yarda da Humaira bata shirya kowa ya ji yanzu ba, sai ta girgiza kai a ato. Jin hakan Humaira ta taɓe baki, to shikenan, idan ta yi wari ai maji. Kafin Ummita ta tanka sai ga Musin ya shigo a guje. Adda Humaira, ki zo in ji mami za ku gaisa da Yaya Kabir. Humaira ta ji kanta yayi wani dum, wani irin ɓacin rai da baƙin ciki na taso mata da bata san silarsa ba. Nan da nan ta haɗe fuska tamo kamar ba ita ke dariya yanzu ba. To a nan za mu dakata, sai kuma a shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin wanda ya tata shirin, Abba Ibrahim Lafazi, sai kuma shugabar sashen shirye-shirye ta wannan gida, Asma'u Sadiq Baby Nice, dukkanmu a ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu. Ni Karimatu Abdullahi Mai Kano da na gabatar da shirin nake cewa assalamu alaikum.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.